Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan kai farkon shigowa ne cikin wannan channel ta mai albarka, kai ƙoƙari kai mana like, ka danna mana ƙararrawa, ka zaɓi all. Duk sanda muka saki sabon shiri, YouTube za su sanar da kai. Bayan haka, ina ma al'ummar Najeriya na ƙasashen musulmi gaba ɗaya fatan alkhairi. Ina gaishe da ku, ina gaishe da ku. Na gode, Allah saka da alkhairi. Yau bidiyon namu a yau, insha Allah za mu gabatar muku da wani bidiyo yadda za ka canza launi na WhatsApp ɗinka, na Facebook ɗinka. Ka canza launi na Facebook ɗinka ya zamanto gaba ɗaya logo ɗin Facebook ɗin ka fidda shi, ka kawo wani logo ka sa masa saboda dalilai na tsaro. Kamar zan ba ku misali yanzu, abokinka zai iya ɗaukan wayarka, yana ɗaukan wayarka kawai Facebook zai shiga ya yi ta maka danne-danne, yana ta maka taɓe-taɓe, har ya ga sirrace-sirracen kasuwancin da kake da 'yan uwa da abokan arziki, ko kuma ya ga wasu hotuna na iyalinka, ko kuma ya ga wasu hotuna na danginka ko kuma 'ya'yanka, ko kuma ita kanta matarka ta karɓi WhatsApp ɗin ta shiga Facebook ɗin naka ta yi maka deleting ɗin wasu abubuwa muhimmai wanda ka ajiye su a Facebook. Saboda Facebook kamar littafi ne, za ka iya ajiye abubuwa da dama na makarantu ko kuma lissafe-lissafe na kasuwanci ko kuma wasu document dai naka na ma'aikata. Don insha Allah yau zan nuna muku yadda za ka yi ka canza logo na Facebook ɗinka, kuma shi kanshi Facebook ɗin ka zo ka canza masa suna gaba ɗaya. To wannan application ɗin da kuke ga ina nuna muku da wannan alama, sunan shi S Icon. Zan ajiye muku link ɗin a description, sai ku je ku yi downloading ɗin shi don ku inganta wannan Facebook ɗin naku, ku ainihin canza masa launi, ku ɓoye shi a cikin wayarku. To da farko za ka zo ka buɗe wannan S icon ɗin nan. Idan ka zo ka buɗe shi haka, kana ja nan, kana ja, kana ja, kana ja, zai kawo ka inda zai kawo ka application da kake so ka canza ma launi. Ga wannan application ɗin namu na wato WhatsApp Lite, Facebook Lite, shi za mu zo mu canza ma launi yanzu. Idan ka taɓa shi haka, to sai ka jawo sama haka. Kana ja sama, akwai abubuwa da dama kamar su ainihin wurin kira, ko kuma ainihin wani alama na settings, ko kuma farin watan nan. Ga wani farin wata nan, bari mu ga, zan nuna muku. Ga wani farin wata a nan, bari mu zo mu maida shi shine ma'ana kaman Facebook ɗin namu. Sai mu zo mu taɓa shi haka. To idan muka taɓa wannan farin wata, already ya riga ya koma kan Facebook ɗinmu. Facebook ɗinmu shine muka ɗora masa icon na farin wata a jikinsa. To yanzu sai mu dawo shi wannan ainihin wannan Facebook ɗin namu, sai mu dawo kuma mu canza masa suna. Yanda za mu canza masa suna kuma, sai mu zo mu ainihin taɓa wannan kibiya da kuke gani, ga wani bairo nan, sai mu zo mu taɓa shi haka. Idan muka taɓa shi haka ya kama wannan waje, sai mu zo nan wajen da ake ɗebe alama ta rubutu, wato letter ko kuma harafi, sai mu zo mu taɓa wannan kibiya, mu ɗan janye wannan light ɗin da aka sa. Muna janye wannan light ɗin kawai, sai mu zo mu sa ainihin wata kalma wadda dai za ta ɗan basar a kan abin da muka ɗora a kai, saboda kar ya ja hankalin mutane su gane cewar ainihin Facebook ne a wurin, bare su samu damar yi mana bincike a kansa. To abin da za mu sa, bari in ɗan tuna in gani, za mu iya sa kamar misali game. Bari mu zo mu maida masa sunan game. To muna maida masa sunan game. Wannan fa da kuke gani shi ainihin Facebook ɗinmu ne gaba ɗaya, Facebook ɗinmu ne a nan muka canza masa launi. To sai mu zo mu yi OK a nan. Sai mu zo mu yi OK a nan. Yawwa, to alhamdulillah, gashi nan yana downloading, kuma ina tabbatar muku da cewar ma ya gama downloading, sai dai ku yi hankali, ko kuma in ce ku yi haƙuri, application ɗin yana fama da tallace-tallace. Bari wannan mu yanke tallan nan. To alhamdulillah, yanzu ainihin Facebook ɗinmu ya koma farin wata kuma mun canza masa suna. Sai ka zo ka yi add a nan idan kana son application ɗin ya sauka akan screen, a fuskar screen ɗinka, sai ka zo ka yi add ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, ga kibiya nan, ga wata kibiya na ya nuna mana done kenan. Yanzu kawai sai mu yi minimizing gaba ɗaya, mu fita a nan, sai mu fita gaba ɗaya, sai mu ga a ina logon namu ya sauka.
To alhamdulillah, wannan da kuke gani tamkar Facebook ɗinmu ne wannan. Wannan logo da kuka ɗin shine Facebook ɗinmu. Kaga a yanzu haka babu wanda zai ga wannan logon ya ce a'a, ai wannan Facebook ne. Duk iya binciken mutum, sai dai mutumin idan har ya san waya, ya ƙware akan waya, ya san waya sosai, zai gane cewa a to wannan akwai abin da aka ɓoye a nan. To wannan dai da zan buɗa muku shi yanzu, za ku ga cewar profile ɗina ne na Facebook gaba ɗaya. Na ɓoye shi ne kuma sakamakon saboda dalilai na tsaro ga masu karɓar wayar mutum, ko kuma amininka yana tunanin ka yarda da shi, zai iya karɓar wayarka kawai shiga Facebook ya maka ta'adi. To shi yasa muka koya muku hanyar da za ku bi ku ɓoye icon kuma ku canza masa suna na Facebook. To yanzu bari in zo in buɗe muku shi kamar haka. Bari in fidda key ɗin. Gashi nan yana searching. To kun ga a taƙaice nan shine profile ɗina na Facebook. Wannan Facebook ɗina ne kenan. Da zan shigar muku nan dan danna muku nan, za ku ga cewa duk abubuwan da nake zubawa suna nan normal, babu wani matsala. Kun gani? Kun gani, gashi nan duk abubuwan da na zuba ne a kai. Bari in yi back kaɗan. Kun gani? Bari in buɗe muku logon ma dai ku tabbatar dai nawan ne. Gashi nan kamar yadda kuke gani. To kun ga wannan shine logo nawa na asali. To wannan shine profile ɗina, na riga na canza masa suna, na canza masa ainihin launi na logo. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani. Bari mu fita ku gani. To kun gan shi nan, shine Facebook ne wannan na dawo da shi haka. To wannan hanya gaskiya jama'a tana da amfani ƙwarai da gaske. Matuƙar kai wannan aiki akan Facebook ɗinka, to insha Allah ko ba komai dai zaka samu sauƙi ga masu karɓar wayoyin mutane suna musu bincike bincike akan wayarsu ta Android. Wannan shine ƙarshen bidiyon nawa kenan. Kar ka mance kai mana subscribe a wannan channel mai albarka, wato Biyo Ungogo Tech. Kuma insha Allahu ba za mu gajiya ba, za mu ci gaba da kawo muku zafaffun shirye-shirye, kyakkyawan shirye-shirye da za su ilmantar da ku kuma su faɗakar da ku akan yanda mutane suke yi ma mutane zagon ƙasa akan wayoyinsu na Android ko kuma akan bankunan su suna cutar mutane.